أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da bayaninmu akan darasi wanda ya shahi tarihin magabata. A lokutan da suka gabata mun ji darasi wanda ya gabata a darasinmu na 15 ko na 16, wanda muka kawo labari, wato darasi na 15 wanda muka kawo labari akan wato ƙarshen tarihin Abdullahi ɗan Mas'ud. Mun ji abubuwan da suka gabata a tarihin shi. A yau insha Allah za mu tashi a darasinmu na biyar a cikin wannan littafi, wanda shine darasi na 16 a babin wato darussan da muke kawowa duk sati kenan. Wanda yau labarin mu shi ma zai zo akan wata mata ce wadda ita ce mace ta biyu a cikin mata wanda za mu ji labarinsu. Mun ji labarin ɗaya daga cikin mata wadda ake kiranta da Nusaiba binti Ka'ab, ko ana kiranta da Ummu Ammara. Mun ji tarihinta da ya gabata. A yau ma labarin zai zo akan tarihin wata sahabiya ce, ita ma mace. Kamar yadda damar littafin ya haɗa tsakanin tarihin maza ne da na mata, za ka ji na maza wani lokaci, wani lokaci ka ji na mata. Yau labarin na mace ne. Shine sai yake cewa wato ɗaliban Malam Ismaila, wanda su ne Malam yake ba wannan labari a cikin maktaba shi, ya ce sun zo sun zauna a cikin maktaban Malam Ismaila kamar yadda suka saba duk lokaci sukan zo su zauna domin Malam ya ba su wannan labari na tarihin sahabbai. Sun zo sun zauna suna shauƙi, suna fata Malam ya hito domin a fara darasi. Suna jiran Malam a cikin maktaba. Sun zo suna jiran Malam ya zo domin ya ba su labarin tarihin sahabbai da sirarsu wadda take cike da wato birgewa da mamaki da kuma abin ɗaukar wato koyi a ciki. Allah ƙara musu yarda gaba ɗansu sahaba annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai ya ce ɗaliban sun hito daga masallaci sun yi sallar na asar, sai suka riga Malam Ismaila zuwa gida, suka zo suna jiran shi a cikin maktabar shi, saboda yadda suke so, suke kwaɗayin wannan tarihi, suke so Malam ya zo ba su labari, har ya zan sun riga Malam hitowa daga jami'a zuwa daga masallaci zuwa gida domin su zo su saurari wannan labari. Sai suka zo suna jiran malam. Haka dai suka zauna suna jiran malam, sun riga shi a cikin maktaba kamin malam ya iso. Malam ko na zuwa sai musu sallama, ce assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Ya musu sallama, dukansu sai suka amsa a lokaci ɗaya suka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi barakatu. Sai Malam Ismaila ya ce da ɗaliban shi, ina ganin yau kun zo a lokaci, wato kun yi saurin zakkuwa, kun yi gaugawa zuwa yau, kun zo da wuri, ba ku yi retar ba, ba ku makara ba. Yau na ga kun yi saurin shigowa a cikin wannan majalisi na sauraron tarihi, saɓanin yadda aka saba, wato kun yi gaugawa zuwa kamin ma lokacin farawa ya yi hakun zaka kun zauna. Me a labari? Sai suka ce, Mala ya ce na ga yanzu ma kamin lokacin darasin mai fara sura wato minti 15 kamin ma a fara darasin da ake, to ɗalibai sun zo kamin minti 15 da farawa. Sai ɗaya daga cikin ɗaliban shine Abdullahi sai ya ce, malam ka mana uzuri, a mana haƙuri, saboda kwaɗan yadda muke son ji wannan labari shi yasa ma ban mu iya jira ba har lokaci ya muka yi gauga zakuwa domin mu zo mu zauna inda ake ba mu darasi. Sai ya ce, Malam Ismail sai ya ce, eh haka ne. Eh, ɗalibi Abdullahi ya ce, eh malam a mana uzuri saboda yadda muke jin daɗin wannan darasin shi yasa muka yi gauga zakuwa ya kai malaminmu, domin ma muna ganin lokaci ya yi nawa, ya ƙi gaugawa domin ya yi, ya ɓata lokaci, wato sa'a ko mu ce lokaci ya ƙi gudu don mu zo mu saurari darasin, shi yasa ma muka riga kamin lokaci muka zo muka zauna. Muna da kwaɗayin mu zo mu saurari wato labari da ya shahi tarihin safa annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda suke masu da'a da biyayya, masu yawan ibada. Sai ya ce wannan kuma, in ji Abdullahi ɗalibi, ya ce wannan ba ra'ayina ba ne, ba magana ta ba ne ni kaɗaya, inna ma wato magana ce ta mu dukan mu gaba ɗaya ɗaliban, ra'ayin mu guda ne, kowa yana ƙoƙarin zakkuwa ne, yana kwaɗayi domin ya saurari wannan labari, shi ya ma muka kasa jira har lokaci ya yi. Sai Malam ya ce haka ne, to ina godiya ga Allah madaukin sarki da ya shiryar da ku, aza ku bisa ga Wato turba ta son Allah da manzon shi da kuma son sahaba Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wannan abun godiya ne, abun wato birgewa ne, ni'ima ce kuma Allah ya datar da ku da son tarihin sahabbai da kwaɗan tarihin magabata. To sai ku yi godiya ga Allah akan wannan. Mala ya ce ina tunatar da ku, ya ku na, ku yi ƙoƙarin riko da wato tarihi, ku yi ƙoƙarin wato riƙe wannan soyayya da kuke ma sahaba Annabi, ku riƙe ta da hannu biyu, kuma ku yi aiki tuƙuru domin koyi da su. Duk abin da kuka ji an ce sahabbai sun aikata, ku yi ƙoƙarin aikata wannan abin, domin su ma sun aiki da abin da Annabi karantar da su ne. Ya ce domin in kuka yi haka, wannan shi kaɗai dalili ne wato a aikace wanda zai nuni na cewa kuna son Allah da manzon shi, kuna son sahaba Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wannan abu ne wanda Allah yana son shi, kuma Allah zai muku sakamako mai kyau a kai. Da haka ina muku fata alheri, ku yi ƙoƙarin riko da wannan, ku karanci tarihin su, ku yi aiki da shi, za ku samu tsira duniya da lahira. Allah ya datar da mu gaba ɗaya, da mu da ku gaba ɗaya. Sai ɗaya daga cikin ɗalibai, shine Ahmad ɗan gidan Malam Ismail kin, sai ya ce, eh, haka nan ne ya babana, wannan shine abin da muke guri a rayuwarmu gaba ɗanmu. Muna gurin sauraron tarihin sahabbai, muna ƙoƙarin mu yi kwaɗan aiki da abin da suka aiwatar a rayuwarsu. Muna fatan mu zamo masu kamanta koyi da sahaba Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, domin koyi da su koyi da Annabi ne, wanda su ma sun aiki da abin da Annabi karantar da su ne. Da haka wannan shine abin da muke kwaɗayi gaba ɗanmu, in ji ɗan gida Malam Ismail, shine Ahmad, ɗaya daga cikin ɗalibai kuma ɗan malami. Sai malam ya ce, azim, wato wannan abu ne mai girma, babban lamari ne, kun birge sosai. Yanzu sai ku saurare ni ya ku ɗiyana, ku zauna domin ku ji labarin mu na yau. Za ni ba ku labarin tarihin wata sahabiya ce, ita ma mace daga cikin sahabbai, wanda ta shahara ana mata wani suna da zatin wato nitaqain. Za mu ji fassara wannan labarin. Wato ana mata wannan suna bi zatin nitaqain. Sai malai ce, ko kun san wace ce mai wannan suna wadda ta shahara da haka? Kuma kun san wace mace za mu magana akan ta kuwa? Sai ɗaliban suka ce, eh, mun sani. Gaba ɗaya suka amsa cewa lalle mun san wace ce wannan matar. Sai Fatima, ɗiyar Malam Ismaila, wadda ɗaya daga cikin ɗaliban da Malam yake ba wannan labari, ita ma wato ita ɗaya ce mace cikin ɗaliban, daman su huɗu ne, wato Abdullahi da Abdurrahman ‘yan uwa ne, wa da ƙani, shi kuma Fatima da Ahmad ‘yan uwa ne, wato kuma ɗayan malamin ne. To don haka duk abubuwan da suka gabata na labarin da ake, bata cika magana ba ita Fatima, sai an zo ga maganar mace. Idan ta ji an ce mace za a magana, to sai ta yi magana. A lokacin da aka zo ga tarihin Ummu Ammara ko kuma Nusaiba binti Ka'ab, ba ta yi ɗumi ba kamin a zo wurin, amma da aka ce za a labarin mace, a nan ne Fatima ta yi magana. To yau ma Fatima ta sake magana a daidai lokacin da aka ce za a magana akan mace cikin tarihin sahabbai. To Fatima ta nemi izini a wurin malam, ta ce za ta ba da labarin kowace mace ce za a magana akan ta. Sai malam ba ta dama, sai ta ce lalle ita ce wato Asma binta Abubakar Siddiq. Za a yi magana ne akan Asma'u in gidan Abubakar Siddiq, Allah ƙara musu yarda, ta da babanta. Sai malam ya ce, eh, haka ne, lalle haka ne, kya kyauta ya Fatima. Yanzu sai ku saurare ni ya ku ɗalibai na, ku ba da aron kunnuwa ku da kyau, ku ba ni aron kunnuwa ku da kyau domin ku ji wannan labari na wato Asma binta Abubakar. Sai ya ce, ya ku ɗiyana, Asma'u ita ce ‘yar uwa wadda ba uwarsu ɗaya ba, amma ‘yar uwa ce ta uba, ko a ce ‘yar uba kenan ga Aisha, wato Ummul Mu'minina, Allah ƙara musu yarda gaba ɗaya. Da Asma'u da Aisha babansu guda, Abubakar duka shine babansu, amma Asma'u mamata daban, wato Aisha mamata daban. To shi yasa sai malam ya ce Asma'u ‘yar uwa ce ta wajen uba ga wato Aisha, Allah ƙara musu yarda, ‘yar babanta ce, kama a ce ‘yar uba ce, yadda ake ce ma namiji ɗan uba da Hausa ko in namiji ne sai a ce wani ɗan babana ne, ɗan uba ne, babanmu guda da shi. In mace ce ‘yar uba kenan, wanda kun haɗa uba ba ku haɗa uwa ba. To da Aisha da Asma ba wato babansu guda shine Abubakar Siddiq. Sai ya ce mamar Aisha, wadda ita ce Ummu wato Ummu Ruman, ita ce mamar Aisha. Ita kuma Asma baban mamata ana kiranta da Fatila, kamar yadda suka kawo shi ana kenan. Mamar wato Asma Fatila sunanta, mamar wato Aisha wato ana kiranta da Ummu Ruman. Sai mu tarba a darasi na gaba insha.